Da jama'a masu kallo da saurare, assalamu alaikum. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Shirin Gamzaki shiri ne da muke tattauna muhimman batutuwan da ke faruwa walau a matakin ƙasa ko leƙawa ƙasashen ƙetare ta hanyar gayyato masana masu yin sharhi da fashin baki domin tattauna waɗannan batutuwan. Ni ne Abubakar Salihu Dan Tsuntsu, jagoran shirin a wannan ranar. A dakace mu. To madalla, ga wasu daga cikin batutuwan da za mu yi nazari a kansu a yau. A jihar Katsina, jam'iyyar APC na ci gaba da fitar da 'yan takara waɗanda za su yi takara a matakin jiha da kuma tarayya. Sai dai fitar da 'yan takarar ya biyo ya babbaya da ƙura, inda wasu ke zargin cewa ana cusa wasu masu uwa a gindin murhu. Shin masu me masana za su ce dangane da yadda za a fitar da 'yan takara waɗanda za su yi shugabanci? Za mu ji ta bakin su. Kazalika, idan muka koma batun yaƙi da cin hanci da rashawa, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta ce ta samu nasarar gurfanawa da kuma hukunta kimanin mutum 20,000 a cikin shekara 10 da ta samu da laifukan cin hanci da rashawa. Sai dai ana ganin hukumar na fama da ƙarancin kayan aiki da horo da sauransu. Shin a iya cewa Najeriya ko 'yan Najeriya za su iya gasgata da kuma girmama ita wannan hukuma kan ayyukan da take yi? Za mu ji abin da masana za su ce. A wannan Juma'ar ce 1 ga watan Mayu ake bikin ranar ma'aikata ta duniya. A wannan biki ƙungiyoyin ƙwadago kan gudanar da lakcoci domin kare waɗanda suke wakilta. Sai dai bikin na bana na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikata musamman a Najeriya ke fama da ƙalubale na ƙarancin kuɗi da kuma tsadar rayuwa. Me masu sharhi za su ce kan abin da ya shafi ma'aikata da kuma haƙoƙinsu? Batutuwa guda uku kenan da za mu yi nazari a kansu. Baƙin da muka gayyato akwai Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki, malami ne a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina da ke koyarwa a sashen kimiyyar siyasa. Muna maka barka da shigowa, Dakta.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Akwai kuma Alhaji Shehu Abubakar Mani, masani ne akan ilimi kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Alhaji, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Akwai kuma Dr. Sama'ila Balarabe, malami ne da ke koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Dakta, muna maka oyoyo.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To bari mu fara da kai, Dr. Sama'ila. To an kaɗa gangar siyasa kuma an ci gaba da fitar da 'yan takara a matakai daban-daban a jihar Katsina, sai dai ana ganin kamar batun ya babbaya da kura, ko da ke har yanzu ana cece kuce, amma ya kaga tsarin, duk da cewa ita jam'iyya kundin tsarin ya bata damar ta fitar da 'yan takara ta hanyar sasanci ko kuma a yi zaɓe?
To wannan batu haka yake, jami'ar APC tana gudanar da zaɓuɓɓukan fitar da 'yan takara kamar yadda hukumar zaɓe da ƙasa ta umarci su yi kafin a kawai mataki na batun siyasa da za a shiga. Kuma jami'ar APC ta yadda ko ta aminta da cewa ta yi amfani da tsari na kai tsaye, direct primary kenan, wanda za a zaɓi mutum, ko kuma amfani da sasanci. To amma suka zauna suka yi taron tsaki, suka ce suna so su ɗauki tsarin sasanci. Shi ne muga an fara yi daga kusan shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau ana ta yi. To amma kafin nan, Abubakar, ina so jama'a su fahimta cewa a tafiyar da harkar siyasa ya kamata a ce akwai 'yan jam'iyyar siyasa. A siyasa ba a samun ɗan jam'iyya sai mu riƙe da katin jam'iyya na farko kenan. Ya kamata duk wanda zai shiga takara ya tabbata yana da katin jam'iyya, kuma katin jam'iyya ne ya kasance katin jam'iyya ne ɗaya tilo, ba ya da katin jam'iyya ta A ba da B da C da D ba, a wannan ɗaya ce. Ka kenan ya kamata ita jam'iyyar APC tabbata cewa duk wanda shiga takarar nan to yana ɗan jam'iyya ne. Kuma a tsarin jam'iyya akwai abin da ake ma dues, wata ka wani kuɗi da ake badawa ko a wata wata ko wata uku ko shekara, kuɗin da aka tsara dai a to shi wannan kare karen memba wanda ke ɗauke da katin jam'iyya to ya kasance yana bada wannan kuɗi, shine zai zo ci a cikin ɗan jam'iyya wanda in za a yi takara to yana daga cikin abin da ake lura da shi kafin mutum ya yi takara a bashi dama ya yi takara. Wanda aka samu kuma bai cika wannan ƙa'idoji ba zai takara ba. Kaga ƙa'idoji na biyu kenan wurin. A baya ga wannan, wanda ya kamata ya yi takara a jam'iyya kafin ya fito ya kasance yana samun karɓuwa ta al'umma.
Wanda jama'a su ganin cewa iya cancanta ya zo wakilce su, ko da sasanci za a yi. Duk da akwai, na san akwai rudin siyasa, kowa na so ya yunkura, to amma ita haƙƙin jam'iyya ne, kuma wanda aka ba nauyin ya fito takara ya kasancewa duk wani takarar nan to wani jama'a ne ke so kuma sun aminta da shi ya zo ya wakilce su, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Baya ga wannan, Abubakar, abin da jam'iyyar APC ta yi take a ƙasar kusan ba a saba gani irin shi ba. Wannan an samu sabon tsari wanda aka zo aka ce za a yi da 'yan takarar nan, kuma sai wannan ya wannan sai lokacin sai ya zo da bukatun 'yan takara sun yawa. Zaka cewa a mazaɓa guda akan samu, ko ta jiha ce ko tarayya, mutane masu sha'awar takara suna da yawa, wani ma sun kai 10 ko sun fi fiye da wannan wurin. To na so a ce ita jami'ar APC ta taka rawa wadda za a ce ta yi yunkuri na fito da takakari wanda za su zama karɓaɓɓi daga musamman su 'yan siyasa da kuma masu kallo a jihar Katsina.
Kana ganin kamar ba a gamsu da waɗanda aka fito da su ba ne yanzu?
Eh, abin da nake na lura shi ciya ne da muke shine yadda muka lura da yadda jama'a ke wataka, musamman su 'yan siyasa da magoya bayan suke korafi. Dan wata a tarihin siyasa da muke ne ba mu ta samun irin ƙorafe ƙorafin ba, suna fitowa cewa wannan ba an mai ba daidai ba, wannan an mai ba daidai ba, an yi ɗauko wanda bai ake ganin bai cancanta ba, a kuma yana da uwa a gindin murhu, ko kuma a ɗan wani ne saboda uban shi wani ne an zo an bashi wannan takara. Kaya kenan su kansu 'yan siyasa suna nuna ba su gamsu kenan ba. To ina ga shi wanda aka zaɓa mai, ya za a yi gwada gamsuwa kenan? Wannan ana ganin cewa wanda aka zaɓa mashi kila ko da ya je, to kila ba zai biya buƙatun shi wanda ake so ya mulkin mu cikin talaka kenan wurin.
Amma ya kake kallon kamar tasirin da aka ce za a ɗauko? Akwai wani farraka da za a ce zai iya kawo jam'iyyar, tunda yanzu mutane kamar yadda ka ce suna ta cece kuce akan wanda aka kawo musu, wasu suna ganin kamar ba su gamsu da shi ba?
Eh, a siyasance ana samun haka dama, ko da da ake samun siyasa mai tsafta akan samu irin wannan koke da na gamsuwa, musamman daga wani mai samu shiga ba, kuma yakan haifar ma ita siyasa ta kaɗa mai ido ba. Akan samu idan abin da ke cewa wani zai fita ya bar siyasa ya fushi ya kuma wata siyasa da magoya bayan shi. Kage da wannan jam'iyyar siyasa ta samu naƙasu kenan wurin. Wani kuma yakan tafi ya zauna cikin siyasa inda yake jam'iyyar siyasa, amma kuma ya riƙa mata zagon ƙasa, wanda shi da ƙarshe ake zuwa an zo zaɓe a je a yi wani anti-party kenan wurin. Wanda suke ganin su zo su gungu a zo a zaɓe, za su je su haɗa kai jam'iyya da wata jam'iyya da ba tasu ba, ko 'yan adawar su, a haɗu a yaƙi wannan jam'iyya. To duk wannan abubuwan suna faruwa a jam'iyya, amma dai a wannan karin kamar da hasashe gwada cewa abin jam'iyyar APC take yi ba ma Katsina ba, a jihohi gaba ɗaya mun ga rahotanni wanda ake zargin gwamnoni sun yi hijacking ko sun anshe fama-famai ko fam na takara, sai dai wanda suke so a bashi. Yawanci ma in ma ba takara za a yi ba, ka je sai da sayan fam ba za a sai da ma ba. To ka kenan wurin abin da ke cewa ka ai kitso da kwarkwata, kuma za a fara saka da bakin zare kenan wurin. Abin zai iya faruwa in duk da an yi wannan kwamiti na sasanci, wannan reconciliation committee suka fara, amma tsakanin da Allah yanda abin ya zafi bana da yanda mutane suka fito suna so su takarar nan, kuma da su sun kasa control, kuma a fito da su yi hanyoyi wanda za su tace yan takari, ko da ba duka ba ne, a samu wani kaso mafi tsoka cewa wanda aka ce su ne za su wakilci al'umma, to su jama'a a yawanci ko da kashi 50 ne, rabi kenan, rabi sa nasu, rabi kuma a ba jama'a, ko kuma su 'yan siyasa a ba su dama su kawo wakilansu domin a samu nasarar hito da 'yan takarar jama'a za su karɓaɓɓi.
Alhaji Shehu Abubakar Mani, gabanin wannan zaɓe dama an ga an yi wa jam'iyyar APC tururuwa, kowa ya tashi cikin ta yake komawa. Dama ka yi tsammanin idan aka zo zaɓen fitar da gwani a sami irin wannan rashin jituwar?
To, a'udhu billahi samii min shaitanir rajim. Wato wannan magana, wato yadda ka faɗa haka take. Dama 'yan siyasa su kan suna cewa ruguguwar da jama'a suke suna koma APC, wadda duk bayanai sun gwada cewa mafi yawa ba dan Allah suke komawa ba, suna komawa ne saboda su bukatunsu na wanda suke gani na cimma gurinsu na son su zanna lahiya, don ana zargin kila wasu masu laifi ne. Har ma sanata a Najeriya yake faɗin cewa ita APC in ka yi laifi ka dawo, baka da laifi a Najeriya.
Amma duka wanda suka koma ba a ga suna da wani laifi ba.
Eh, to ai in aka bincika ka saboda shi, wato shi yasa ko lahira ba a san Allah ya binciki mutane da yawa. Dole ka bincika ya shugabanci Najeriya, za ka iya kama shi da laifi. To wannan ne yasa da aka yi ruguguwa aka shigo APC, sai ya zama ta zama wanda su suke ganin jirgin Annabi Nuhu ne. To shi ba jirgin Annabi Nuhu ba ne ba wannan. Wannan jirgi ne na siyasa wanda yana iya burkicewa cikin ruwa tare da duk wanda ya ɗauko shi. To an kama hanyar wannan burkicewai. Shi yasa ka ga abin da duk ba a gina ba akan adalci, to zai samu matsala irin wannan. Ai magana ka cewa kai abin ya bi baya da ƙura, primaries da ake ko kuma yadda 'yan takara. Ya bi baya da ƙura, dalili kuwa za ka ga mu muna da matsala. Za ga ko karin magana da Bahaushe yake yi, za ga yana cutar da kanshi ne wani lokaci. Amma za ga wanda ba musulmi ba musamman sai maka wata magana ga hikima a ciki.
Yanzu akwai wani mawaƙi da kowa ya san shi, Bob Marley, cewa babu yadda za a yi ka samu adalci idan azalimi ke yin doka. Abin da ke faruwa shine mutane sun dawo jam'iyyar APC ganin cewa sun sha kenan daga laifukan da ake zargin sun yi, wasu sun yi, wasu ba su yi ba. Amma dama idan ta cika, ai dama mutane cewa time bomb ne. To bomb ne gashi nan ya fara hitowa a halin yanzu kan nan gaba kaɗan. Dalili kuwa, kamar yadda aka ce, waɗansu gwamnoni suna da sha'awar 'yan siyasa, kuma abin da ke faruwa, haɗarin siyasar Najeriya yanzu, ana so a maida ta wato kamar wata ƙungiya asiri, cewa sai wanda yake da uwa a murhu da kai magana za a iya tsaidawa ɗan takara. To idan aka kawo wannan yanayin, to za ka ga ba za a samu gamsuwa ba da tsarin siyasa. Duk wanda ya tashi ya san lokacin da aka siyasa ta lokacin Shehu Shagari, aka yi NPN, aka yi GNPP, aka yi PRP, aka yi jam'iyyu GNPP da sauransu. Za ka ga lokacin dattawa ke zama, cancanta ake kula da ita a ba ɗan takara takara, ba ɗan wani ba, kamar yadda yanzu ake magana.
Yanzu kana ganin ba cancanta ba.
Ka gane ko? Yawwa, yanzu ba maganar cancanta ba ne, wane ne ɗan wane ko wane ne yaron wane, ba da cancanta ba. Kuma shi yasa ga mu arewa gaba ɗaya ma siyasar mu take lalacewa, ba kamar ta 'yan kudu ba. Dan a kudu da yawa ba a zaɓa kamar sai ka zama mai amfani ga mutanenka. Kila za ga wani ya zama ma shi dan taimakon jama'a su ne. Akwai wani ƙauye da na sani a cikin Anambra State, za ga wani mai kuɗi ne Inyamuri, kusan abinci a garin shi ke yi, hotel ya gina, kowa je ci abincin safe da dare da yamma kyauta. To yanzu wannan sai a ce bai da amfani garin su. So da kaɗan kudu kuma za ga wani ya gina kwalbati, wani ya gina asibiti ta kyauta, wani ya yi mai yara scholarship.
Yanzu idan
Tun muna makarantar secondary school akwai littafi da su Chinua Achebe ya rubuta. Za ga al'adar 'yan kudu, dole in kana babba elder sai ka gina mutanen ka, kana za ka hito kai bakin magana.
A nan Alhaji, ina makomar su waɗanda suke ganin kamar ɓata musu rai kake?
Mu kuma nan arewa. Eh. Ai makomar su dole su reacting, ai dan adam ne. Ai kamar ka je ne zaki na bacci kawai ka sa ce kawai ka zungure shi. Ai dole ya taso, kaga ya kare kanshi. Yanzu su da suka dawo, wa'anda jama'a kila ke so, dan ba a rasa wanda jama'a ke so cikin su. To wanda jama'a ke so an hana shi dama domin an ba dan gidan wani ko an ba yaron wani, kaga dole zai samu ma kanshi mafita. Mafita kuma ita ce ko dai ya tsaya a siyasa a rigima, ko kuma ya zama ya anti-party da ake magana, ko kuma ya zama ya fita jam'iyyar ma ya sake wata. Saboda haka wannan abu dole ya faru a jam'iyyar APC, saboda kowa na ganin ruguguwa ce ake yi a zo a shiga ciki. To dama abin da zai faru kenan. Kuma abin da ke doron magana shine, idan dai shugabanni na jam'iyya ko na siyasa a duk duniya idan ba su yi adalci ba, to bayan da za a samu ainihin zama lahiya a cikin tsari na jam'iyya. Saboda ai wannan tsarin jam'iyya ne, kuma ita hukumar zaɓe ta ba da dama ga yadda ta ce a hidda 'yan takara. Idan ba a samu daidaituwa ba, ai ƙato bayan ƙato. Kuma ƙato bayan ƙato shi ma ne ya dacewa, saboda kowa ma ya ga waye ya zaɓa. Amma yanzu an ce a sasanci, dama ai ka san wasu na cewa shashanci ne za a yi, ba sasanci ba. To me kuma a yi sasanci sai a yi shashanci. To idan aka yi shashanci kuma abin da ke wato abin da ke jaza shi son zuciya, da kuma waɗansu na ganin cewa kuma dama shi abin nan, wato shi duk musulmi ya san wannan. Dama yanzu zamani ne na bauta ma son zuciya. Shi yasa Allah ya ce ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Neman wato bauta ma son zuciya, shugaba abin da ran shi ke so shi ake yi, mabiya abin da shugaban ke so ko ba su so sai su yadda. Shi zaka ga yanzu ai ana zargin mafi yawa shugabannin azzalumai ne, amma kuma suna da mabiya har yanzu.
Muna godiya, Alhaji. Dr. Kabir Yan Ɗaki, na ga wasu na yaɗa jita-jitar cewa akwai yiwuwar a soke wannan sasancin a zo a yi zaɓen ƙato bayan ƙato. Kai kana ganin abu ne mai yiwuwa?
Wato ɗan tsuntsu, ba ni tunanin za su yadda su soke wannan zaɓen da suka yi. Saboda idan dai har sun san cewa za su soke wannan maganar sasancin da suke magana, ba za su ce ba, ba za ma su yi shi ba.
Kila ko ce ku ce ne ya musu yawa.
Wato mutane ne waɗanda, ɗan tsuntsu, idan ka lura mun sha yin program a nan wurin, ina gaya maka cewa wato mutane ne masu taurin kai. Mutane ne waɗanda suke ganin sun kai sun kawo sun tumbatsa. Mutane ne waɗanda suke ganin cewa ba ma wai talaka wato ya ci ƙarhinsu ba, ya zamana ya zaɓi abin da yake so, ba ta talaka ma suke yi ba. Ka gane? Suna ganin cewa irin ƙarfin da suke da shi yanzu na iko, suna ganin cewa kamar Allah ma ba zai canza musu irin niyyarsu ba. Ka gane? Saboda idan dai har da a ce mutanen nan sun sa Allah aka sa gaba, za ka ga cewa abin da ke faruwa Ba ma kawo a zo har a zo magana primary election ba, zaɓen fidda gwani. Abubuwan da ke faruwa, yadda ake tafiyar da wato mulki gwamnatin, za ga cewa idan akwai Allah ciki, wasu abubuwan ba za su riƙa faruwa ba.
Dakta, wasu na ganin cewar ƙarfin iko da aka ba gwamna na zama uban jam'iyya a jam'iyyar APC a jihohinsu shine taka rawa wajen shi gwamnan kila yayi abin da yake so na zaɓen wanda yake buƙata. Kana ganin watakila da a ce shugaban jam'iyya ne aka ba wannan ikon, da hakan zai faru?
Yana iya faruwa, ka gane, saboda duka a tunaninsu iri ɗaya ne. Ka gane, ai da shugaban jam'iyya da gwamna zaka ga cewa ai kamar ɗan jimma ne da ɗan jummai, saboda zaka ga babu wani gwamna da zai yarda a ɗora mashi shugaban jam'iyya wanda ba tare suke ba. Ka gane, meaning za ga cewa gwamnan yana da influence sosai, ka gane, a shugaban jam'iyya. Hasali ma dai zaka ga rankatakaf saboda kwaɗai na mutanenmu, na 'yan siyasanmu, da kwaɗai da tsoro, za ga kwata-kwata gwamnan ba shi gwamna bai ma san lokacin da ake bashi wani irin power ba.
Karfin iko.
Karfin ikon da ake bashi sosai. Daga baya sai ya gane cewa a to ai mutanen nan gaba ɗaya sun miƙa wuyansu ne a wajena, to saboda haka bari in yi abin da na ga dama. Bari in baka misali, zaka ga duk yawancin 'yan siyasan nan, zaka ga kowa loyalty ɗin shi, wato loyalty, Biyayyar shi tana tare da gwamna.
Biyayyarsa.
Ko da sun ce maka Allah ke ba da mulki, zaka ji suna magana cewa ni dai ina tare da mai girma gwamna, ina biyayya ga mai girma gwamna, abinda gwamna ya ce in yi shi zan yi. Kaga tun daga nan wurin gwamna zai riƙa feeling yana jin cewa ya kai ya kawo. Shi yasa zaka ga ai akwai gwamnan da ya fito ya yi magana cewa mutane suna baza babbar riga, suna zuwa suna gaya mashi cewa za su yi takara. Ka gane, saboda me? Saboda an ɗauke shi kamar wani semi god na cewa idan ya baka pass mark ya ce kai za a yi, kawai kai za a yi.
Yanzu kana ganin wannan abin da ya faru akwai wani tasiri da zai yi wa jam'iyyar APC a zaɓen nan?
Ka gane? Dole zai yi tasiri, saboda idan ka lura, ba jihar Katsina ba, kusan duka jihohin da ake tafiyar da wannan zaɓen fidda gwanin, zaka ga cewa mutane suna fitowa suna gwada wato rashin amincewarsu kan abin da ya wakana. Da wannan abin shine yasa mataimakin shugaban kasa, ina jin yau ko jiya, ya fito ya ba da haƙuri cewa 'yan jam'iyya waɗannan abubuwan da suka faru, yana ba da haƙuri kada ya jawo abin da zai kawo wata matsala a cikin jam'iyya. Idan babu rami, me ya kawo, menene ake cewa, me ya kawo rami?
Me ya kawo rami?
Me ya kawo rami? Ka gane?
A ce watakila ita jam'iyyar ta yi fargajaji, ta yi sauri ta ɗinke wannan barakar kafin a tunkari.
To, ana fatan haka, amma yana da wahala. Ka gane ko? Za su dole sai sun yi attempt na su barki su ɗinki, saboda yanzu wasu wayanda aka rasa za a zo musu da roman baka, saboda ai akwai 'yan mukamai wayanda wasu suka sassauka, wasu za a tuttura su, wasu kuma za a yi musu alƙawulla. Ka gane? Amma duk ba a nan take ba. Ka gane? Wato shi yasa nake son talakan Najeriya ya gane cewa wayannan mutanen yasu yasu suke yin hidimar su, ba ta maganar talaka ba. Ka gane? Za su nemi su ɗinke, za a ɗauko wancan a tilla shi wancan kujera, a tilla wancan, wasu a ba su kuɗi, wasu a ce abin da suka kashe za a biya su da sauransu. Ka gane? Saboda su samu su consolidating jam'iyyar su tunkari zaɓe. Wanda kuma idan ka lura, idan ka kalli wato social media, abubuwan da ke wakana na duka jihohin nan da ake, ba wai Katsina ba kawai, zaka ga cewa mutane sun riga sun fusata, wasu suna magana cewa ba za su fita daga jam'iyyar ba, kuma dole sai sun yi ma jam'iyyar nan antifati, saboda mutanen da aka dora mafi yawanci Mafi yawancinsu za su yi zagon ƙasa, mafi yawancinsu ba mutanen da al'umma ke so ba ne.
Zagon ƙasa.
Ka gane? So wannan abun ba ƙaramin matsala ba ce ga demokaradiyya. Kuma wannan abun shine idan ka karanta tarihin democracies da yawa, zaka ga irin wannan abun da ke faruwa shine ya kashe wayannan demokaradiyoyin, ka gane, da aka yi a ƙasashe daban-daban. Ka gane? Wanda idan a Najeriya ba a zo aka gyara wannan abun ba, ko kuma su kansu talakawa, shin wai dole sai an bi jam'iyya mai mulki? Ba dole ba ne sai an bi jam'iyya mai mulki.
Amma kai ma ka ce da yawansu suna zuwa saboda suna ganin kamar hanya ce ta samun mulki da sauƙi, ko da yake Alhaji Yushau Abubakar Mani ya faɗa haka, kuma da yawan ku yawanci kukan ce jam'iyya mai mulki an fi sauran samun Mulki
An fi saurin samun mulki saboda tana amfani da ƙarfin mulki. Yawancin suna amfani da ƙarfin mulki su ɗora mutum. Wannan abin shine talaka fa ya kasa ganewa na cewa ita demokradiyya, power a demokradiyya tana nan hannun talaka. Talakan nan shi zai je ya zaɓe. Idan jam'iyya mai mulki ta yi maku abin da ba daidai ba, sai a koma wata jam'iyyar, talaka ya zo ya tsara zaɓen shi, ya fido mutanen da yake so a zaɓe waɗannan mutanen. Shine kawai abin da zai kawo solution, ka gane? Ba sai an yi rigima ba, an tada jijiyar wuya.
Dr. Sama'ila Balarabe, bari mu koma kan batun cin hanci da rashawa. Na ga EFCC tana murnar kusan ta tuhuma da kuma gurfanar da waɗanda suka yi almundahana da kuma zagon ƙasa ga dukiyar ƙasa kusan 20,000 a cikin shekara 10. Ya kaga wannan ƙididdiga?
To, na ga wannan rahoto na ita hukumar EFCC wadda ta gwada cewa cikin shekaru 10 ta yi nasarar samun gurfanar da wanda ake zargi da cin hanci da rashawa a Najeriya wajen su 20,000. Amma ni rahoton ma mamaki ba na so a ce nasarar ta wuce ta samu ta wuce haka.
Hakila sun kama da yawa, amma kaɗan ne daga cikin wanda suka samu suka iya gurfanarwa.
Eh, ta ba da wannan bayanin, amma da haka nan wurin saboda an yi ta ne wannan hukuma domin ta tsaye haikan ta yaƙi da cin hanci da rashawa. A wannan hukuma ta Transparency International kusan duk shekara tana ba da rahoto na ƙasashe da suka fi yawan cin hanci da rashawa. Za ka tarar cewa Najeriya kullum ita ce gaba gaba, ba ƙasa muke gaba muke yi. Kuma sanin kowa Najeriya inda cin hanci ya rikon Najeriya. Yanzu muga da muga mata zaɓen da cin hanci ce yayi. A inda ana aiki inda ya kamata, haka ba za ta faru ba. To, ita EFCC ba mace ba ta ƙoƙari ba, amma na so a ce ƙoƙarin ta ya wuce wannan. Ko ba komi, Malam Abubakar, duk inda ka ɗauka Najeriya, ba mu ɗebe mu kowace sector ko ɓangaren Najeriya hula ba. Duk inda ka ɗauka ba inda ba a cin hanci rashawa. Kuma abin da ke ba zai baka maki, wani abu ma an sani free falo ake yin shi. Kan titi ne, a kasuwanni ne, a tashar mota ce, a makarantu ne, a gonaki ne, ko ina an cin hanci rashawa. Kuma kullum aka tashi da malamai da masu wa'azi da masu shari za su gama cewa abin da ya kushe Najeriya shine cin hanci rashawa. To, me zai hana aika ma kama a fito da hanyoyin da ya kamata a yaƙi wannan abin da ke kashe ƙasa, cin hanci rashawa? EFCC ta ne ƙoƙari haka, akwai takwarta ICPC. Kuma duk dukiyar Najeriya da muke faɗi ana cewa tana ɓace, tana ɓace, ai an san masu ɗauke dukiyoyin. Me ya sanya ita hukumar EFCC ko ta dogara da yawanci sai an mata bayanai, amma ita kanta ya kamata ta fito da hanyoyin da ake in ma zargin ka ake yi, mutum ya je ya kare kanshi, a tabbata cewa abin da ake zargin shi ba shi ba ne ba. Saboda haka kakin Najeriya suka miƙe ƙahuwa, an ɗauki cin hanci da rashawa an mai riga, an mai hula, an sa shi sutura ta sanya, kowa sun yi abin da ya ga dama. Kuma ko shakka babu wannan shi ya kama halin da muke ciki yanzu.
Amma shekarun da suka ce sun ware sun yi wannan aiki, kana ganin idan muka kalli matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya, a ce matsalar ta ɗan ragu?
Ban ce ta ragu ne, in kai mana wasan sai in ce ta karu. Dalili, kasan dalili kuwa, Najeriya kullum tana ƙara samun arziki, amma arzikin nan bai zuwa inda kamata ya je. Makon da ya gabata kuma wannan shirinmu na Gamzaki wanda mun yi magana game da kuɗin da Najeriya ta samu, wanda Sarki Sanusi ya yi magana cewa an je tallafin man fetur, ko baka ba ne ba, an amma kuma kuɗin ba zuwa wurin da ya kamata su je. Hasali Najeriya sai ciwo bashi take yi. To, abin tambaya, kuɗin Najeriya take samu na kuɗin shiga ina suke tafiya? Kuma kuɗin da ake ciwo bashi ina suke tafiya? Talakan da ake ce an yi mai aiki me ya gani? Ba mu gajiya da faɗin cewa ba bai ga wutar ba, bai ga ilimin ba, bai ga makarantun ba na ilimin, bai ga kiwon lafiya ba, bai kai ba abin da ya gani na ci gaba. To, a ce kenan an samu ci gaba, ƙasa mai arziki kamar Najeriya, da duk abin da karɓa Najeriya arziki ne, ma'adanan ƙasa, ma'adanan sama, ma'adanan ruwa, ko ina gashi nan wurin, amma sai a ce ana yaƙi da cin hanci da rashawa aka ce an samu ci gaba. A yan samu ci gaba, ya kamata a ce rashin tsaro da ake fuskantar shi a ce ya ragu, a ce an ga ake yi kuɗin da ake sha wurin tsaro, a ce an ga value for money, an kashe kuɗin an ga amfanin su. Inda gaske ake, ya kamata a ce ilimin mu ya canza yanzu, akalla a samu canjin ilimi, duk wanda ke koya ne ya san halin da ilimi yake ciki. Inda gaske yake, ya kamata a ce tattalin arzikin 'yan Najeriya ya ci gaba. Amma nan muke faɗa, in ma shugabanni ba sani ba, na faɗi na cewa talakan Najeriya ya mance da waye ta ci abinci sau uku, hannu rabbana yake, sai da abin da Allah ba shi zo ya ci. To ka yake na wurin arzikin da ake ce akwai shi kuma bai zuwa wurin talaka, bai zuwa wurin wani wanda ya kamata ya je. Yana zuwa wurin wa? Yana zuwa wurin masu mulki, wanda aka ɗora ma alhaki su kai kuɗin wurin talakan, ba zuwa wajen su.
Sau da yawa akan ji hukumar ta yi kame na biliyoyin kuɗi, ta ce ta tara kaza. Baka ganin wannan ɗaya ne daga cikin nasarori, tun da dama dukiyar ce take bi ta kwato da kadarori na gidaje da sauran wasu?
Eh, wannan zan ce nasarorin da Malam Abubakar, amma akan takarda. Na so a ce ita kanta EFCC kuɗin take ansa na gaske ne, ba a takarda suke ba. A ce an yi wani asusu na gaske, an siyo, an jiyo kuɗin wani ɓangaren kiwon lafiya kila ko ilimi, a rubuta ce wannan kuɗi daga asu da kuma EFCC Wanda suka ansa daga wurin azzalumai Najeriya masu ɗiba kuɗin Najeriya ba bisa ka'ida ba. Yau an je an gina wasu makarantu, ko an gina wasu ɓangaren kiwon lafiya, ko wasu hanyoyi, an masu lamba, an masu alama cewa kuɗi ne wanda aka samu post daga cin hanci da rashawa. Amma an ce an shi kuɗin Abubakar, suna ina? Ba mu san inda suke ba. Ka kamanta lokacin Muhammadu Buhari an samu kuɗaɗe masu yawa da ina ga daga wani shugaban NIA ne a Lagos, kuɗi ne aka samu daloli, aka riƙa magana cewa an gudu an basu, a gano daga waga aka ce an ashe su, aka ce an ba gwamnatin tarayya. To abin da ke faruwa yawanci zargin da muke yi kusan kamar ja ya faɗo ne ja ya ɗauka. Za a an so kuɗin cin hanci da rashawa, amma an so su za su koma wani wanda ya fi buƙatar kuɗin ta cin hanci da rashawa. Amma inda ya kamata a canza kuɗin a ce an kai su ga aikin da ya kamata a yi na raya ƙasa, ba a kai su. To kaga hukumar EFCC kenan, ina gani ta dai bada wannan bayani, ta yi ƙoƙari irin ƙoƙarinta, amma gaskiya gaskiya cin hanci na Najeriya ya kamata a ce inda gaskiya ake yayi ƙasa inda ya kamata ya ƙasa. Amma tambayar ka shine, ni dai ina ban ga bai yi ƙasa ba, kusan kullum ma ce karuwa yake, arziki karuwa yake, kuma bukatun al'umma na cin hanci masu samun dama kullum karuwa take, suna cin hanci da rashawa a Najeriya.
Alhaji Yushau Mani, Dr. Sama'ila yana ganin cewar hukumar na fuskantar ƙalubale. Akwai masana irin shi da suka hango matsaloli irin su ƙarancin horo, kayan aiki, rashin walwala, da ma yadda hukumomi ke ma ita hukumar tarnaƙi wajen hana ta a gudanar da hukunci ko kuma gurfanar da wasu masu laifi a gaban kuliya. Kai kana ganin wannan matsalolin su kaɗai ne suka mata tarnaƙi, ko kana ganin akwai wasu?
Ai babban matsala ta wannan hukuma da 'yar uwata ICPC iri ɗaya ne. Na farko dai, tun da aka yi su, in ka karanta dokokin Act ɗin da aka yi su, za ka in karanta abu ne mai kyau. Amma kamar da dakta ya faɗa, al'amuran cin hanci da rashawa a Najeriya, to EFCC duk rahoton za ta bada na cewa an ci nasara ba gaskiya ba ne ba.
Me yasa?
Na farko, 'yan Najeriya suna tambayoyi da yawa da ba su ansa ba. Tun da aka fara, mutum ta ce an kai 20,000, an prosecuting 20,000. Mutum nawa ke prison yanzu? Mutum nawa gama prison? Sai magana kuɗaɗen da aka ce an ansa, akwai abin da ake ce plea bargain. Muna da labari akwai ministoci da gwamnonin da aka kama, an ce sun biya kuɗaɗe a asirce, an ce an bada. Kamar da ya misali, wani minista NIA aka samu dola miliyan 146 ne, amma ba a san inda suke ba. Waɗansu sun biya, wannan aka yi plea bargain, wanda yanzu wasu ministoci ne. Yanzu kai in ba ƙasar Najeriya ba.
Wato tsarin nan na ka bado ka dawo da abin da ka sata.
Wato ina Yawwa, abin da ya zo a zanna a neman a gyara. Shi kan shi wannan plea bargain ɗin ka lura cin hanci da rashawa ne. Ya za a yi ka ɗauki kuɗin jama'a, a zo wai a shirya da kai ka maido suka riƙe wasu? Wace ƙasa ake wannan in ma Najeriya ba? Kaga ɗaya kenan, saboda kaga magana aikin ma an ɓata shi da wannan idea na plea bargain. Abu na biyu, akwai wata doka da ta ce ana bada, akwai abin da ke ce ma ainihin wato ɗan kwarmato, whistle blower. An fara amfani da ita, wannan ita ce za ta tona mutane da yawa barayi 'yan Najeriya asiri. Amma da aka ga ita ce hanyar da za a tona asiri, ba a ƙara maganar ta ba. Tunda mutum ɗaya, biyu, uku ya bada tona asirin, aka nemi ma shi a maida mai laihi, ya yi sharri. Daga nan aka bar wannan magana, kuma doka ce tana nan, whistle blower, kamar yadda ake yi a ƙasashen Turawa. Yau idan kana da makwabtaka da Bature yau a Ingila, kawai sai ganka gobe da katuwar mota Bentley wadda ake yayi a Ingila, ya ganka da ita, to ba bai gaya ma kowa, zai buga ma 'yan sanda: "Makwabci na na ga ya so Bentley sabuwa." Musamman in kai bakin mutum ma ne, Afirka ne. Saboda ka dandana za ga 'yan sanda sun zo, ba su gaya maka ga wanda ya faɗi, ka sai kawai tsaye da ka a ce ina ka samu wannan mota.
Amma ba shiga haƙƙin mutum ba ne?
Ba haƙƙi ba ne ba, ai doka ce. Ai sai za ga muna shan wahala a Najeriya saboda ba doka. Dokokin na nan rubuce ai, amma ba a yi aiki da su saboda shugabannin ba su aiki da su. Kamar na faɗa ne ɗazu, idan azzalumi na shugabanci ba zai so a yi adalci ba. Saboda haka EFCC ba ta yi ƙoƙari ba, saboda ba ta gaya mutane mutum nawa ke prison ba. Mutum kuma nan kasai aka yi shugaban ƙasar da gwamnoni an kai su kotun, an bincike, 'yan sanda sun gama komi, aka kai su, alƙali ce sun yi laifi, gwamna biyu aka ɗaure su. Amma shugaban ƙasar da ke bisa, wanda yake ikirari da kuri shi mai gaskiya ne, ya sake su. Tun wannan kai inda wasu ƙasashen Turawa ne, duk mai aiki wannan hukuma kamata ya yi resigning, ya ajiye, ya ce ya bai aiki.
Amma kamar doka yi aiki da ita ya yafe musu.
Ba doka ba ce. Ai jama shi zan ce dimokuraɗiyya irin ta Najeriya, in muka biyu ta, ai presidential system da muke bi.
Tanadi ne na
To yanda ake ta America, mu ba ita muke yi ba na Najeriya. Shi za kaman kawai shugaban ƙasar Najeriya shi yasa ya rena kowa.
Saboda abin da ya ga dama zai yi, ba maganar doka ba. Yanzu kai ka taɓa ganin ƙasar da duk abin da shugaban ƙasa ya je da shi majalisa za a yi da shi, ko ba daidai ba ne? Shi yasa ake cin bashi tiriliyan wajen 100 da wani abu.
To kana ganin
Za ka ji, kaga doka ce, ina magana doka ne. EFCC kanta yanzu bai kamata ta je ta kama 'yan majalisar tarayya ba duka, sanatoci. Me yasa kuke zuwa kuna sa ƙasa cikin bashi? Aikin su ne ba, economic and financial crime aka ce. Financial crime ne a ci ƙasa bashi da kamar yadda dokta ya faɗi, kuma ba a ga inda bashin yake ba, ba a ga inda me aka yi ma jama'a ƙasai kaga da wannan kuɗin bashin ba.
Yanzu kana
Saboda haka EFCC ta yi labari ne wanda aka saba Najeriya. Shi ɗan Najeriya an saba mai labari a kasa mai banza banza, an yi kaza, an yi kaza, kuma in ya zo ƙasa babu. Kamar yadda ya faɗa, ba abun bakin ciki a ce ƙasa yara sun gama jami'a wajen su 100,000 nawa ba su da aiki, kuma akwai aiki, ƙarya aiki. Ni ra'ayina na sha faɗa, akwai aiki, gwamnati ba a dai badawa, kuma duk ɗan Najeriya ya san sai mai uwa a murhu ake ba aiki. Ni na san cewa 'ya'yanmu waɗansu 'yan uwan suka biya musu kuɗi, suka ba da cin hanci da rashawa, aka ba su aiki. Ko ba wani abu ne bako, kamar yadda komai ya faɗa.
A baka tsoro kila ita hukumar yanzu ta ce tunda kana da masaniya ka zo kai bayani.
Najeriya Ba maganar masaniya ba, ai su ma sun sani. Yanzu kawai magana, ai kaga akwai magana, akwai wanda aka magana yan cyber crime, yara ko na kwanan nan, yara kamar yan an ce yan jami'a ba su da aiki kaza kaza. Akwai yaron da aka kama ya ce shi ba zai bari ba, dan shi ta nan yake ci abinci. Kuma akwai wanda aka kama daga Lagos aka kawo shi Abuja, aka ce me yasa yake ci? Saboda uwar shi baban shi ya mutu, shi ke biya ma 'ya'yansu kanne mata makaranta. Da yake dan kudu ne, sai aka kawo shi Abuja, sai aka ce to ba za a ma kai shi kotu ba, amma a taimakai tunda yana da wannan intelligence, an ma samu har ma ƙarƙashin birgin na Najeriya nan gaba. Da yake ba zaka ji, da yake ba dan arewa ba ne ba, sai aka ce to je na makarantar cyber crime ma gwamnati za ta biya ma wancan kannan shi kuɗin makaranta, aka bai da shi mutum.
A Ma ana yin haka.
Dan can kudu ne. Ina?
Inda aka ci gaba, idan aka gano mutum yana da ƙwarewa shigar da shi To Alhaji,
To wannan shine ci gaba. Zaka ji, wannan shine ci gaba. Amma irin na Najeriya, hukumar wannan wato ita mai wato mai ta zo ta ce wai ta kawo mutum 20,000 wanda ba ta yi bayanin me ya faru ba. Kuma kamar babban magana shine ina kuɗaɗen da aka ce an saka mutane.
Alhaji, to
Kuma bayan nan, kamar yadda ake magana, lissafin hoye yawa, magana ce hanci da rashawa wannan kasai, Allah da ya sauke. Amma duk lokacin da Allah ya kawo canji, aka samu shugabanni masu saiti waɗanda sun san abin da suke yi, to magana duk wanda ya taɓa gwamnati ko sai an ɗaure shi a Najeriya.
Alhaji, kana ganin
Saboda haka aikin su ba a ci nasara ba.
Hukumar ta kai matakin da za a ce 'yan Najeriya suna tsoronta? Idan kuma kana ganin ba sa tsoronta, menene ya kamata a yi?
Ai na gaya ma, an biyo da hanyar jin tsoron sai aka hana, saboda ita ce hanyar da za a samu ainihin ita hukumar ta ci nasara. So da an bari ana whistle blower, ai ko yaro kake da shi ofis ya ga wata baucha ta zo mara kyau, ai sai ya ɗauki waya ya buga ma 'yan sanda, ya ce kai ni gaskiya oga na ga wasu kuɗi ga sunan sun wuce. To wannan an hana, an kashe, saboda su masu laihin. Ita Najeriya, abin da Allah ya jarabce mu shine masu jiran su samu dama su yi zalunci sun yi masu zaluncin yawa, saboda ita sallar da gaba take ɓaci, an ce da na gaba ake auna zurfin ruwa. To shugabannin Najeriya ba su so a baccin hanci da rashawa. Shi yasa hukumar take ta wannan dawara ana so a gwada cewa, kuma in ka lura abin ma, ai babban magana shine wai ma yaƙi da cin hanci da rashawa ya ake yin shi? Waɗansu ne ake zaɓa fa a yi hukunci, wasu a ƙyale su. Saboda haka idan dai ana so a yi, wata rana in Allah ya kawo wasu shugabannin a yi na kirkin. Amma dai yanzu magana ta ba da rahoto, ta ba da labari ne za a karanta shi kenan an ji, amma ba wanda Najeriya ma za ka ga ya rubuta ya ji daɗin labarin, dan ya san labari ne kawai.
Muna godiya, Alhaji. Dr. Kabir Yan Ɗaki, wani abu da Alhaji ya lissafa shine yadda hukumar za ta yanke hukunci, ko a ce za ta gurfanar a gaban kotu, a tabbatar da laifin da mutane suka aikata, a ɗaure su, amma kuma ko a yafe musu ko su fito. Kana ganin hakan yana karya lagon ita hukumar ko ƙwarin gwiwa na ta gudanar da aikinta na binciken almundahanar kuɗi?
To ai ɗan tsuntsu, wannan is clear.
A bayyane yake.
A bayyane yake na cewa bayan hukuma ta gama bincike, ta gurfanar gaban kotu, a ce an zo an yafe ma wanda ya wannan laifin. So na farko ma dai, menene dalilin da yasa aka yafe mashi? Ka gane? Ya kamata idan yafewa aka yi, a gaya ma mutane dalilin da yasa aka yafe. Wanda mutane suna zargin cewa yafewar da ake yi, ko kuma ya zamana cewa ma an taho an yi shi wancan plea bargain da shi Alhaji ya bayani. Me yasa za a yi ma wani plea bargain, wani shi kuma ba za a yi mishi plea bargain ba a kai shi kotu? Ka gane? Sannan kuma yawanci, ɗan tsuntsu, zaka ga cewa duka kusan prisons ɗin Najeriya, Idan za ka je ka ɗauki estimation Gidajen yari na Najeriya, ka je ka ɗauka ka ga wa'anne irin mutane ne suka cika wurin.
gidajen yari. Su wane ne?
Ka gane, za ka ga cewa kusan talakawa ne waɗanda suka yi wasu abubuwa, ba a ce ba su yi laifi ba, sun yi laifi, kusan talakawa ne dai suka da yayan talakawa su ne suka cika gidajen yarin Najeriya.
Wannan wani bincike ne kai ka je ka gano?
Masalan za ka ga cewa idan ka je ba za ka samu mutumin da mutanen da suka saci biliyoyin naira ba su ne za ka gani ba, a barayin akuya ne, ka gane, da 'yan rikicin bashi da 'yan rikicin shaye-shaye, ka gane, duk irin da wa'annan abubuwan. Ka gane, za ka ga cewa abin da nake ƙoƙari in nuna a nan, za ka ga cewa doka, wato gudumar doka, ta yi bugun tsakakkan talaka. Ka gane, wa'annan mutanen da suke riƙe da madafan iko, clearly mutane suna da questionable character, wato character ɗinsu, halayyarsu ta mu'amala ma da mutane.
Akwai alamar tambaya kan ɗabi'unsu.
Akwai alamar tambaya da yawa rututu, wanda yawanci wa'annan manyan mutanen idan suka fito suna sha'aninsu, suna hidimarsu, za ka ga question mark, alamar tambaya ta ko'ina a jikinsu. Duk hidimar da suke za ka ga alamar tambaya. Idan aka ce maka suna bukukuwa, za ka ga irin hidimar da ake yi ta bukukuwan.
Wani zai ce su wane ne?
Mutane sun san su, ba sai an yi bayani ba. Ka gane, ba mu kama suna, amma mutane sun san su. Shugabanninmu yawanci idan suna hidima, za ka ga cewa hidimar da ake yi ta fi ƙarfin samun su. Ka gane, idan samu ne na tsakani ga Allah. Saboda a Najeriya tun daga shugaban ƙasa har zuwa masinja, doka ta ba da ga abin da za a riƙa biyan mutum haƙƙin shi idan ya yi aiki. Idan allowance allowance ne, doka ta ba da tun daga masinja har shugaban ƙasa ga irin allowance allowance ɗin da ake bashi. Amma sai ka ga cewa ana biki gidan waɗannan masu madafan ikon, ana iya kashe budget na local government na shekara ɗaya a bikin wani shugaba guda ɗaya.
Wani abu da ake ganin yana kila za a ce kawo wa ita hukumar cikas wajen gudanar da ayyukanta, kamar yadda Dr.
Ka gane?
Sama'ila ya ce, kamar ya rena adadin mutanen da aka gurfanar, shine jan kafa da ake samu a kotuna wajen yanke hukunci, wata shari'a sai ta yi shekaru. Baka ganin kamar matsalar ba daga hukumar bane, matsalar daga kotu ne?
Wato su daga hukumar da kotunan Najeriya, wato halayya kusan iri ɗaya ce. Ka gane? Saboda ai alƙalai nawa aka kama da cin kai a nan Najeriya? An samu chief joji na ƙasa gaba ɗaya a nan Najeriya da irin wancan halin da mutane ke zargin irin waɗannan hukumomin da shi. So ta yaya ba za a samu jinkiri ba da jan kafa? Ka gane? Cikin wajen tafiya, wajen gudanar da ayyukan doka, dole za a samu irin waɗannan abubuwan. Wato ɗan tsuntsu, ka gane wani abu a Najeriya, wato ma damar ba shugabanci aka samu ba ingantacce mai kyau, ina tabbatar maka da cewa duk wannan maganar yaƙi da cin hanci da rashawa za ta zama kawai labari ne, za ta zama shafa labari shuni.
Amma ita ma EFCC shugabanci take, kamar ka rena shugabancin ta ne?
To ai shugabancin da take yi, matsalar da ke akwai, wane ne? Ai ba independent ba ne. Za ka ga cewa ai ita executive, wato masu executives ai suke naɗa shugabannin EFCC. Ka gane?
Zartaswa na shugaban ƙasa.
Zartarwa, shugaban ƙasa shi zai naɗa shugaban EFCC. Ka gane? So ka gaya min ta yadda za a yi wanda shugaban ƙasa ke so ko kuma wanda yake da rapport, wato dangantaka da gwamnati sosai, ka gaya min ta yadda za a hukunta shi.
A yanzu kana ganin akwai na kusa da shugaban ƙasa wanda ba a tuhuma?
Dole akwai su, saboda ai kamar yadda Adams Oshiomhole fa maganan nan, ana wani campaign lokacin yana shugaban jam'iyya, ya ce duk wanda ya hwado cikin jam'iyyarsu ya sha. Ka gane? So kaga duk wanda ya hwado cikin jam'iyyar su, ai kaga ya ƙara samun, wanda ya samu kusanci da jam'iyya, ai ya samu kusanci da shugabanni, ya samu shugabanci da shugaban ƙasa, ya samu shugabanci da gwamnan jihar shi, ya samu shugabanci da duk wani mai faɗa a ji wanda yake tare da cikin wannan gwamnatin. Ta ya za a taɓa shi? Ka gane?
An karo ICPC, ba ka ganin tana taya mata, tana taya
Duk da taya wadda ICPC take yi, kuɗaɗe nawa ake magana an sun ɓaci? Yanzu kwanan nan fa Dino Melaye yake magana cewa da aka sauke wannan ministan kuɗi ɗin nan, Wale Edun, Dino Melaye ya faɗi wasu mulamulan kuɗi, ya ce wa'annan kuɗin ne aka kasa bayanin yadda aka yi, ina suke, ana ina janje, ina suke, aka kasa gane bayani, shi yasa aka cire shi. Kuma gwamnati bata hito ta yi magana cewa Dino Melaye, wannan magana da kai ba gaskiya ba ce.
Ba ka ganin ko dan yana dan adawa ne ya faɗa haka?
Ko dai ai dama shi yasa demokaradiyya ake adawa, saboda idan babu adawa ba za a iya sanin wasu abubuwan ba, kuma maganganun da 'yan adawa suke yi suna sa a gyara.
Ka gane? So wato ka gane, idan za a yi yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya na gaskiya, a zo a yi. Amma ba na tunanin da irin yadda ake tafiyar da mulki a Najeriya yanzu a ce wai za a yi yaƙi da cin hanci da rashawa, saboda idan za a yi yaƙi da cin hanci da rashawa aka tafi duk waɗannan manyan, wallahi ɗaiɗai ne za su sha. Ba mu ce maka dukan suna da tabo ba, amma mafi yawancinsu za ka ga cewa suna da kashi a gindinsu. Shi yasa ka gama suna tafiya by hook or by crook ya zama na cewa mutum ya samu madafan iko. Yanzu cikin waɗannan waɗanda suka fito suna neman takarkarin nan na yanzu, duka ba jihar Katsina ba, almost duka Najeriya, zaka ga wallahi ɗaiɗai ne idan EFCC da ICPC za su je hukumarsu, yana da wahala kaga duk ba a zazzargo waɗannan mutanen.
Akwai kotun ɗa'ar ma'aikata wanda idan an ci zaɓe mutum zai bayyana kadarorinsu. Ba ka ganin watakila in suna da wani laifi can za a gano?
Mutanen wannan kotun ɗa'ar ma'aikatan, shi kanshi shugaban ƙasa wannan ai ya je yana da abubuwa a kotun da ma'aikata, ba ita bace code of conduct? So ai akwai issues, ka gane? So waɗannan issues ɗin warware su wato sai Allah ɗan tsuntsu. Allah dai ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda ke jin kan talaka, waɗanda za su zo su yi faɗa da abin da ba daidai ba, abin da zai cuci talaka a Najeriya. Amma dole sai talaka shi kanshi ya gane cewa waɗannan mutanen, sai ya fito da katin zaɓen shi, ya tsaya ya tsare, ya yi zaɓen, ya tsare, ya yi kamar yadda ya a 2015, 2015 aka kawo Malam Muhammadu Buhari. Sai an yi wannan, ka gane? Talaka ya kamata ya gane cewa gwamnati shi ke kafa gwamnati kuma shi ke cire gwamnati, wato a cikin demokaradiyya. Allah shi kyauta.
To, shirin Gamzaki ne kuke kallo da saurare da yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Kada ku manta, cikakken wannan shirin kuna iya zuwa shafinmu na YouTube da na Facebook domin ku kalle shi. Kuna iya sauraron mu ta intanet a alfijirradio.com ko ta manhajojin Zina Rediyo da Radio Garden. Shirin zai ci gaba, a dakace mu. To, barkamu da dawowa. Shirin Gamzaki ne kuke kallo da saurare da ke zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Ga ci gaban shirin. A Dr. Sama'ila, a gurguje bari mu magana akan bikin ranar ma'aikata. A wannan Juma'a ce za a yi bikin ranar ma'aikata, inda ƙungiyoyin ƙwadago kan gabatar da lakcoci da sauran taruka na kare haƙoƙi ko bayyana ƙalubalen da waɗanda suke wakilta suke ciki. Ya kake kallon rayuwar ma'aikata a wannan biki na ranar ma'aikata da ke zuwa yanzu haka?
To, wannan batu haka yake, Abubakar. Rayuwar ma'aikata a Najeriya da muka sani muke ciki, sai mu ce abu ne na Aisha abun jimami. Duk wanda yake aiki a da, ya tada aiki a da da yanzu, ya san cewa babu aiki sai kwafan aiki. Ƙungiyoyi da sukan taka rawa wajen neman ma ma'aikata haƙoƙinsu, abin da ya dace da a da, amma ana abubuwa amma suna ganin ba a yi sosai, a zo amma a yi masa ƙari. Zan baka misali, yanzu ka ɗauki albashi, dama da ma'aikaci albashi yake takama da shi. Yanzu Najeriya a ce ƙaramin albashi 70,000 ne ba. Abubakar, 70,000, 70,000 ɗin ko kai waye ne, ko kai waye ne, ba ta yi ma kwana 7.
Amma da ana ganin wasu 10,000 ake ba su, yanzu sun samu ƙari kila na wajen 60,000. Baka ganin kila kamar wanda zai
Ai tattalin arzikin ƙasa za ka kalla, inda Allah sa 70,000 ɗin ta dace, za ka taima arziki. 70,000 da kuɗi ce. To yanzu fa ka je ka taya abin za ka saya na 70,000, ka gani ke cikin leda za a zuwa mashi, in abinci ne cikin leda za ka ɗauko shi ga da hannunka. Ka gani? To wannan biki da ake yi dama ana shi da a duba a me bukatun ma'aikata, wani ƙalubale suke fuskanta, ya za a ciwo ma nasara abin. To amma yanzu ya koma biki ne kawai ake kusance sharholiya ce. A je a yi marching, a yi kiɗe-kiɗe irin na rawar soja, a sa kaya masu a tanhuyi ma suka yi sanyawa yawanci. Ai mun yi wannan abun lokacin muna cikin ƙungiyoyin, mun ga abin da ake, amma ba a ɗaukar matakin da kamata ɗauka. In dai daga sai aiki ya kamata a zauna teburi teburi irin wannan shawara, a duba rayuwar ma'aikaci, a za ta fi sauƙaƙai, a ga menene ya kamata a ma'aikaci na gaskiya wanda irin ya za ta inganta. Kamar na faɗa, ma'aikacin Najeriya a cikin wani halin la ilaha illa halin kakani kai. Kana ganin ma'aikaci a da, in mutum ya kai, zan baka misali, darakta shine matsayin aiki na sama ka kure darakta. In mutum ya kai darakta da babban mutum ne, za ga a bashi mota tashi ta hawa, a bashi direba, ga imprest din shi, ga kuɗin mai can, ga utility wata za ta yi mai aikin gida, ka ga shi orange kuna, ga AC ta ana tuka shi. Amma da muka shi nan da ta kafa da shi ya ga darakta da wani ma ya suna mashin din, wani mashin ka ci ga gani wannan ake
Wani tsohon jancan ba.
Ya zuwa ya shirka, ina aiki yake?
Ko ya kashe da kuɗaɗensa ne shi yasa.
Albashin da ta gudanar ne, Abubakar, mutum albashi ne ke ba. To akwai masu bukatun aiki, ai ko wani goshin da ya kamata me wani kaka allowances, ka ga mai wani allowance ake ma'aikaci yanzu. Albashi ma nan kuɗi an ce consolidated, baka da kuɗin hutu, baka da overtime, baka da petty cash, baka da komi, ba a ba mutum komi daga sai albashin.
Hatta ɗan tallafin da ake bada, za a baka wani ɗan tallafi ko in azumi ya zo ko sallah, shi ma bai ake yi ba.
Amma duk me yasa ba a yin wannan? Akwai ƙungiyoyin ƙwadago da ke kare haƙƙoƙin ma'aikata, ba su san da waɗannan ba ne? Ko menene suke gwagwarmaya a kai?
Ƙungiyoyin ƙwadago sun lume, sun ci sun sha, yanzu su ake tafiyar da harkar gwamnati. A yan ƙungiyoyin kai batun ƙungiyoyin ƙwadago yanda shugaban da kai batun irin su Michael Imoudu da ba su fuskar su waye irin suka taka rawa, har da shi Adam Oshiomhole ake magana yanzu, ai NLC chairman nan ya zo ya mama fight, muna neman ƙarin albashi lokacin marigayi Malam Umar yana gwamnan Katsina, Alhaji Gashi da Rahama. Ya zo ya mama fight akan ƙarin albashi, bai bi Katsina ba sai da aka doka aka sa hannu. Sannan akwai ƙungiyoyin ƙwadago. Yanzu kai yanzu ka san mashin ƙwadago na ƙasa ko na jiha, da su ake dining, ake cin abinci, su ake tafiye da gwamnati. Saboda haka ba abin da ku suke ma'aikata kan suke wakilta, kuma suna muhimmanci, amma su gobe za su zo su sa tanwoyi da shiyar shiyar a zo a yi rawa a tishi na wurin ba tare da an presenting wasu bukatu ba kwarara, wanda ko nan take in gwamna ya ji a shi to magana gwamna bai tafiya ran nan sai alƙawari babba cewa a wannan rana ta ma'aikata yau da alƙawarin zan ma ma'aikata wani abu a da jin daɗi. Amma dan ma'aikacin Najeriya yanzu wannan ya wuce, kawai kai ana batun jin daɗin ma'aikaci, bai da wani jin daɗi, shi ma yana aiki ne kan lura. Inda yana da dama da yake ta na tabbatar ma cewa za aikin ba. Hasali ma yanzu aikin ma ina ma aikin ma yake tukun?
Ba aikin.
Ina aikin ma yake? Ba ke ba da aikin. In ma an ba da aiki, ina aikin yake? Ka je ministries, ka je department, ga me aiki. Mutum ke aiki yanzu in kaɗan ke aiki, saboda aikin an yi jakin aikin masu isa wanda suke da ganin suke da mulkin suke zuwa su yi aikin. Kawai zai an baka mutum mulki shi ya sanya kawai ya je ya dawo, amma duk matsayin ka da mukamin ka, in dai ba a yi da kai baka san aiki ba. Makata matakan aikin aje su, ai akwai civil service rules da wanda ake aiki da su. Yanzu kusan aje su dokokin Ƙa'idoji yanzu aje su Abubakar.
Dokoki da ƙa'idojin aikin gwamnati.
Kawai dai ka je ma'aikatu ka ga inda ake aiki, sai ka ce kawai sun zama kofai, ba aiki ake yi.
Kana so ka ce an sa siyasa a aikin ne?
An sa siyasa, 'yan siyasa sun ɗauki aiki. Ah, to menene ministry ce ka kawo commissioner ɗin siyasa ne, shi za ka kawo. In ka zo ka zaka ce zaka appointing permanent secretary ko director, sai an sa siyasa. Kana kusa da babban siyasa ko an san ka wani abin nan, sai azan za a baka mukami. Ka ga mu aikin zai kalla, ƙa'idojin aikin zai kalla, ko bukatun ubangiji zai kalla. Ai ba zai aikin da ya kamata ba. So kawai dai wani ana yin wani biki ne a ƙasashen duniya, wani akila ko cigaba, amma dai a Najeriya in ana so a dawo da mata ma'aikaci kan mede, to sai an dawo gaba ɗaya an yi holistic da gaba ɗaya an canza tsarin kai tun mara ɗaukar ma'aikatan. Hatta ɗaukar ma'aikatan yanzu ba siyasa ba ce ba. Da ba CSC za ka je ka sai ba, a kira ka interview ka je, amma da kana nan yanzu offer zo ake so offer fa offer muna gani a social media, dan majalisa ya so offer, so wa yake kuɗi yake badawa, kuma wa zai ba yaran shi na siyasa? Da talakan da ake mana yayi karatu, yayi ƙwaƙwalwa, ilimi, yayi gogewa, amma ba za a bashi ba. Shi ne yake koma baki hanya yana faci, in ba ya sa bai ya koma yana banditry, in ba ya sa bai ya koma shine kaura yana shaye-shaye. Wannan abubuwan sun za mu kalla. Ma'aikaci yana muhimmanci, gwamnati ba ta wanzuwa, gwamnati ba ta nasara, ko ta siyasa ko soja ko ta wace ce, sai ma an ba ma'aikaci dama. Kuma ma'aikaci shi ke aiki, shi ke tafi da aiki, dan siyasa zuwa yake tafi, amma aiki yana nan wurin.
Alhaji Yushau Abubakar Mani, ka yi aiki a da, yanzu baka aiki. Ya za ka bayyana rayuwar ma'aikaci a can da da kuma yanzu?
To, alhamdulillah, gaskiya wannan dogon labari ne, amma dai a gurguje. Wato kamar yadda ya faɗa, wato tsakani ga Allah cin hanci da rashawa ya cuci Najeriya ba kaɗan ba. Zan yi tunawa, Allah ji kan Dr. Yusuf Bala Usman, wata ya je mu lecture 1978 a Bayero University. Ya lokacin da ake ganin NPN suna mulki, dan cin hanci ya fara dan kunno kai. Ya muka je gidan Malam Aminu Kano, Allah ji kanshi. Abin da ake mamaki lokacin fa, duka bajet ɗin Shagari a wannan shekarai 11 billion ne. Duka Najeriya. Lokacin ƙasar darajar Najeriya ainihin akwai kuɗi a darajar. Amma ma'aikatan gwamnati ake ɗan zargi lokacin suna yin ɗan letterheading. In za a ba da kwangila ka ɗan sa kamfaninka. Abin da ya fara faruwa kenan. Amma aka fara ganin cewa shine hanyar aikin gwamnati ya lalace. Kuma haka aka yi lalace. Ma'aikatan gwamnati da farko suka riƙa sa kamfaninsu suna ba kansu kwangila. Daga nan cin hanci ya zo. Amana ta kau, ta ɗan ja baya. Abu na biyu shine 'yan siyasa da suka zo ana ba su makamai kamar yadda dakta ya faɗi. Kana ma'aikacin gwamnati haka kai permanent secretary. Ƙarshen aiki na gwamnati kenan. Kai ka san duk abin da ake magana, civil service rules, financial instructions, daraktoci na ƙarshen ka da komi kai ke cewa ai daidai. Sai ya zama sai a kawo wani jahili. Saboda ɗan siyasa ne, a bashi shine kwamishinan ka. In ka rubuta takarda bai iya karantawa.
Amma baka ganin watakila a ce kalaman sun yi tsauri?
Ba sai ba wani sauƙi. Ai shi ai maganar jahilci ai ba zagi ba ne, wanda bai da ilimi jahili ne. Ko na addini ko na boko.
Ba sun yi Boko ba, wasu sun yi digiri, wasu ma ana
Ina gwada maka, kai da kai digirin kana permanent secretary, sai a kawo maka ɗan siyasa da bai karatun koyi ba. A nan jihar Katsina na san kwamishinan da permanent sakataren shi ke gaya mani yana kuka, an yi rubuta memo sai dai ya gwada mai ya sa hannu. Har ya gode ma Allah an tada shi an take mai ministry. A yau Katsina permanent secretary ne ke gaya mani.
Kaga ba maganar wasa bane ba. Amma kwamishinan yana nan, kuma shi kwamishina ne saboda yana tare da gwamnati. Ina gaya ma ne. Abu na biyu, sai ya zamana da amana ta kau, sai ya zamana cin hanci rashawa yana karuwa. Kamar yadda ya ce, magana aikin gwamnati akwai shi, amma an yi watsi da dokokin aikin gwamnati, civil service rules da financial instructions, wanda shi kowa ke bi, wanda yake magana ana ba da allowances, ana ba kowa haƙƙin shi da dokar gwamnati. An rubuta rana kaza za a biya kowa albashi. Bayan za a yi shugaba ya ke ya ga cewa ba a yi wannan albashin ba. A da tashin hankalin permanent secretary muna ga jihar Kaduna shine wata yayi a yi tsammanin ba ma yiwa akwai kuɗin albashi, domin a lokacin aikin da amana ni na shiga ma na sha ganin dattijon da cashier ne, idan ƙarshen wata yayi zai mai da kuɗi a treasury wanda permanent secretary bai kashe ba, kwamishinan bai kashe ba.
Ya maida a cikin
Ya maida, kuma sai a yi reimbursing ɗin shi. Na yi abin nan, na yi aiki a makarantar secondary school, na riƙe mukamai da yawa. Masinja yana aikin shi, principal na aikin shi a ƙasa, ka gane ko? Amma yanzu kwamishina zai hau jirgi ya biya naira 160,000 da wani abu ya kai takarda Abuja. Maimakon a ba masinja takardar ya hau mota KSTA, a ba shi tuwarin advance ɗin shi, ya je har ya dawo da ɗan kuɗin cewa ne ya je yana aiki masinja. So ni ina director a kiba, na sha aikin masinja ya je kai takarda Abuja. Amma yanzu bai yiwuwa saboda zari da haɗama da kuma al'amari, kowa so ke sai dukiya ko da kyau ko ba kyau. Sai ya ga kwamishina ya hau jirgi ya je ya kai takarda, ko gwamna ya aiki wani permanent sakatare takarda ya kai Abuja ga masinja. Saboda haka magana aiki akwai shi, an dai hana aikin gwamnati bisa ga ka'ida, an hana jama'a su kai ga abin da ya kamata na haƙƙin su na aikin, an hana su. Shi yasa kamar yadda ya ce zaka je minister ka kowa zanzanne, mutum uku ke aiki: da head of administration, sai permanent secretary, sai commissioner, kila sai director finance. Dan an gama rubuce rubucen dole a aika banki an so kuɗi. Su kaɗai ke aiki. Da ka kuma an zo an zana ana aiki, kai dai director sai dai a saka rubuce rubuce, amma ƙarshen magana baka sanin abin da ya faru. Saboda haka a maganar wannan aikin gwamnati rana ce wadda ake tuna mutane. Kuma maganar da ya babba shine cin hanci da rashawa ya kashe ƙungiyar ma'aikata, labor congresses. Cin hanci da rashawa ya kashe su. Saboda ka ba abin da suke da kaga sun yi magana.
Ba zargin su kake ba?
Eh, kamar yadda ake zargin yanzu 'yan majalisar tarayya ne, da ka ji an magana ma'aikatan NPC triliyan 20 ta ɓace, to da ka ji an wannan magana zaka ji ta mutu. Dama dan a kira shugabannin a ga to ina namu ake zargi.
Ba kai aiki a cikinsu ba, duk ya ka san haka.
Duk ai yanzu Najeriya an yi walƙiya, kowa an gashi. Sai dai kamar yadda shi dokta ya faɗi, mutane su yi kansu kiyamun laili, su zaɓi shugabannin za su yi musu adalci. Amma maganar rashin adalci ƙarare yake, ba maganar zargi a Najeriya, kowa ya sani. Kuma abin ya taɓo daga sama har ƙasa. Saboda za ka ga in yanzu ka aiki masanjan shi, tunda ya san hana shi aiki, permanent secretary a kai so waina hilin bugu ko alkubus ta naira 5,000, ta 3,000 zai sau, shi ma ya sa biyu a jihu, saboda shi ma ya san wace 5,000 da akwai alamar tambaya kanta.
An taɓa yi maka?
To kaga wannan iya, to wannan kuma ya shahi matasanmu na Najeriya, domin abin da suka ɗauka yanzu, ba ka yin arziki sai ka zama azzalimi, ba ka yin kuɗi sai ka yi cuta a aikin gwamnati, ba za ka samu kuɗi sai ka bi hanyar siyasa, dan wannan ce ake ganin hanyar banza ko mai sauƙi, wanda kawai za a je a samu dukiyar jama'a a maida, mutum ya maida dukiyar jama'a tashi, wanda kuma wannan Allah subhanahu wataala na nan madakata yana jiran kowa. Allah sauke.
Dr. Kabir Ɗaki, a ƙarshe, ma'aikata na fama da matsaloli, ƙarancin albashi, kuɗin sufuri, tsada kayan abinci. Duka waɗannan, kana ganin akwai ranar da za a ce watakila ta zo ma'aikata sun samu sa'ida akan waɗannan?
To, inda aka tafi a irin yadda ake tafiya haka, ɗan tsuntsu, bani tunanin akwai ranar da za ta zo.
Me yasa?
Abin da ya sa, saboda ai shugabanni su ke tafiyar da aikin gwamnati. Ka gane? Saboda haka su ne za su canza shi. So idan dai har irin shugabannin da muke da su, wanda muke ake kukan cewa sun bari aikin gwamnati ya lalace, idan su ne suka ci gaba da mulki, so ina tabbatar maka ni ban ga ranar da za a ce wai aikin gwamnati ya dawo cikin hayyacin shi ba. Mafita shine kullum muna gaya ma mutane talakawa, wanda mu ma'aikatan gwamnati, duk ma'aikatan gwamnati da ka gani talaka ne, ka gane? Saboda talaka shi ke aiki a biya shi wages, ka gane?
Albashi.
A biya shi albashi. Shi yasa zaka ji ana cewa civil servant, wato bawa ne na wato na gwamnati, misali na mutane, ya mutane aiki ta biya shi kuɗi. So duk wanda ka gani a nan ciki, ka gane, za ka ga cewa talaka ne yawanci, 'ya'yan kusoshin wanda da ɗansa ya ci makuba.
Za ka ga cewa ai ba sa aikin gwamnati. Wasu shugabannin ma sun fito sun faɗa cewa ba 'ya'yansu ba za su yi aikin gwamnati ba saboda an tara musu kuɗi, ka gane? Kuma za ka ga cewa yawancinsu idan ma suka fita ƙasashen waje suka je suka yi karatun su sharp sharp, inda ba a yajin aiki na jami'o'i, da sun dawo za ka ga ba aikin gwamnati ake ba su ba. Kuma ko za a ba su aikin gwamnati, akwai lucrative, inda ake ce ma lucrative wurare.
Dama kwanakin baya na ji kana cewa yawancinsu an fi tura su manyan gurin da ake samu.
Manyan wurare inda baka ganin 'yan talaka, ka gane? Wanda ɗan talaka bai FRS, NCC, su NDIC, NNPC, duk irin waɗannan wuraren, CBN, ka gane? Su ne za ka ga sun tura su in ma su za su yi aikin gwamnatin kenan. Amma yawancin su sai dai mutum ya zo ya buɗe kamfani, ka gane? Ya buɗe kamfani a maka mai wata kwangila, ya samu kuɗin da yana iya shekara 40, shekara 35 bai kashe su ba, billions of naira. Idan ka je Abuja, duk ga ire-iren su nan kana gani. Yara ne ƙanana sun dawo, 'ya'yan manya sun an buga musu kwangila, babu abin da suke sha'awa sai su tara dawaki suna polo. Ka gane? So idan aka tafi a haka, babu ta yadda za a aikin gwamnati ya daraja, saboda sun riga sun san waɗanda ake bari suna aikin gwamnatin 'ya'yan talakawa ne tibis. Ka fahimce ni? Wanda zaka ga mutum ya kusa gama aikin, ya kamata ba wani ya zama permanent secretary, ya kamata su riƙe executive offices, amma saboda 'ya'yan talakawa ne ba za a bar su ba su zama. Ka gane? Yanzu idan ka ɗauka a cikin ma'aikatan gwamnati na yanzu, zaka ga akwai mutane 'yan level 16 16 16 waɗanda ya kamata a ce sun zama permanent secretaries, sai dai kura ta kare ya mutu ne ko kura ta mutu da haushin kare ya mutu da haushin kura. Haka ake gama aikin a fujajen a fusace, ka gane? Su kuma 'yan ƙungiyoyin wannan kwadagon, kamar yadda bayani ya gabata, zaka ga cewa da su ake dinner. Duk inda ka ga mai wakilta ka wanda zai kare maka haƙƙi yana dinner da shugabannin da su ya kamata ya je nemo maka haƙƙinsu, to ai magana ta lalace, babu inda za a. Shi yasa zaka ga ƙungiyoyi, yawanci ƙungiyoyin kwadago da muke da su a Najeriya, zaka ga ɗaiɗai ne waɗanda suke da mutunci, wanda mutane da su waɗanda suke wakilta suke ganin su da mutunci. So za kamar ASUP ɗin nan na polytechnics, kamar ASUU ɗin nan na universities da na yan colleges of education, daga su ba wasu. Maganan NUT, kana ganin yadda malaman primary da malaman secondary suke cikin bakan wahala. Yana da wahala ka ji dan NUT ya fito yana ma magana a ƙara musu albashi ko wani abu. Kuma sanin kowa ne wani albashi na naira 70,000 bai yi, ka gane? Kuma ko da ake magana 70,000 a Najeriya, har yanzu ba ma har yanzu akwai wanda ake biya naira 15,000, kuma ma'aikata ne, ko da private sector suke aiki. Yanzu idan ka tafi ka shiga gwamnati, ka shiga ma'aikatan gwamnati, akwai mutanen da suke casual wanda har yanzu albashinsu bai kai naira 30,000 ba a nan jihar Katsina, ka gane, da sauran jihohin Najeriya. Ina 'yan kwadagon? Ya kamata su ma su kare ma wa'ancan mutanen haƙƙin su, ba kawai wa'annan wa'anda suke aikin gwamnati ba, ka fahimce ni? Yanzu ka ɗauki wa'annan kamfanonin security sunan da ake ɗauka, wa'anda yawanci tsakin ma'aikatan gwamnati ne suke zuwa su kafa kamfanin security, su ɗauko 'ya'yan talakawa, su ɗinka musu kaki, su ɗaure masu ƙugu, su tura su ma'aikatu. Duk wata ma'aikatan suna biyan su kuɗaɗe, su kuma suna ɗan 'yan masu ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, ka gane? It's too bad, bai kamata ba.
To menene fatan ma'aikatan, tunda ka ce su ƙungiyoyin gwagwarmaya na 'yan kwadago sun zama zakuna da haƙorin roba?
Kwarai, su ma'aikata, abin da ya kamata yanzu, ni shawarar zan ba ma'aikata, duk wanda ya taho yana neman wata kujera ta wakiltar ƙungiyar kwadago, su tantance shi, su gane wane ne. Za su yawancinsu za su ga cewa wato zakuna ne kamar yadda ka faɗa, ka gane, amma cikin babbar riga da naɗi ana ganin kamar mutanen arziki ne. Su ga su tura mutanen arziki wanda za su wakilce su, wanda za su kwato musu haƙƙinsu da allowance allowance ɗinsu da albashinsu, ka gane, wajen gwamnati. Tunda su ai waɗanda suke tafiyar da gwamnatin kamar 'yan siyasa, ai za ka ga albashinsu very fat, kan tame ne ake basu. Su ko wayannan ana dan cira musu, wanda yanzu yadda wannan economy din yake ba da kashi, yake bulala, idan aka ba mutum naira 70,000, masinja ɗauka ma an bashi naira 100,000, yana zuwa yanzu nan mu cikin jihar Katsina, kana cikin gari ka tarika zuwa secretariat, kuɗin mai kawai, kuɗin mota idan kana da mashin, wani bai iya hawa mashin din shi, kuɗin mota da zai riƙa kai shi wajen aikin sai yana iya cinye rabin albashin da aka bashi a wata. To menene kuma ya za a yi ji daɗin rayuwa? Shi yasa duk wannan murnar wani First May, wani Workers Day da ake ta yi, zaka ga waɗanda ke murna waɗanda suke an san levies, Wato kuɗaɗen nan na wata-wata wanda ake cire ma ƙungiya, ai duka ƙungiyoyin ana cire musu wannan kuɗaɗen wata-wata. To su suke watan da su da wayannan kuɗaɗen, suke fita su yi murna, su kada ganguna, su nuna cewa ma'aikata na cikin jin daɗi, wanda kuma kwata-kwata ba haka ba ne. Ma'aikacin Najeriya zaka ji ma wasu ma cewa suke mahaukatan mahaukatan gwamnati.
To Dakta, kai ma ma'aikaci ne, baka murna da ranar kenan?
Ba wata murnar da nake yi, saboda majority na ma'aikatan gwamnati wahala kawai muke sha. Ba ma mu iya fueling din motar mu. Kana tafiya, kana taka mota, kana kallon manejin motar ka, wanda da a can da ba magana wai director ba ko wanda ya kai kamar level din mu na aiki, kowa na iya zuba ma motar shi mai, kowa na iya zuba ma mashin din shi mai. Gidan masinja zaka je ka tadda ana na kwai, ana shan shayi, amma yawancin ma'aikatan gwamnati manya manya sun ma manta yadda ake shan shayi ma da tsayi.
Amma Dakta, aka ce da daraktoci da yawa kekuna suke hawa, ku yanzu kuna hawan motoci, baka ganin an samu ci gaba a aiki?
Ka gane? Wani darakta ke hawan kekuna? Daraktocin da ake ba mota suna shiga owners corner, Peugeot Peugeot, ana ce mata ƴar kakuri mai alamar zaki. Duk muna yan yara muna ganin su.
Kwarai da gaske.
Ana taka ta ana cewa ƴar kakuri mai alamar zaki, darakta ne wancan. Amma yanzu idan ka nuna wani ka ce darakta ne, bai kai masinjan da ba, saboda ni na san masinja a Kaduna State muna yan ƙanana, masinjan gwamna wani Alhaji Lawan, idan ka gan shi yanzu ya hi daraktoci kyau da kamala da cika da komai da komai. Allah dai ya sa mu dace.
To da haka ne muka kawo ƙarshen shirin Gamzaki. A madadin bakin Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina, Alhaji Shehu Abubakar Bani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Dr. Sama'ila Balarabe daga Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman Katsina. Kada ku manta ku je YouTube da kuma Facebook na Alfijir Radio domin ku sake kallon cikakken shirin. Abubakar Salihu Dan Tsuntsu nake da na gabatar, nake sallama da ku sai anjima.